Wannan sirri mai girma kenan. Sirri mai girma da ake masa kirari da zabtasaya, ko kuma suke ce masa zabtawiƙin, kaman a Senegal kenan zaka ga galibi sun fi cewa zabtawiƙin, mu kuma a nan muna cewa zabtasaya, duk da muma muna cewa zabtawiƙin ɗin. Wato wannan sirri yana da hanyoyi daban-daban. Allah ban san iyakan hanyoyinsa ba, iyakan hanyoyinsa da ake tasarrufinsa ban san adadi ba. Sirri ne, ismullahi al'azam ne. Kuma in aka buɗe maka yadda abin yake zaka fahimta warwara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Latifu, Al-Latif suna ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya ce mana yana da sunaye kyawu mu roƙe shi da su. Kuma wani ƙasaita ta wannan suna a cikin Alƙur'ani ya zo guri bakwai ne, ya maimaita su bakwai. Yauwa, saboda haka kaga yana cikin sirrin saba'a kenan. Abubuwa bakwai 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 ɗin nan, kamar yadda irin su mubin suke bakwai, to a Ƙur'ani ya zo guri bakwai ne. Saboda haka akwai ayyukansa da ake na irin wannan har na sauka wanda ake samun taskirin shi sunan. To da haka Laɗifun nan mun taɓa ba da adadinsa na amhawi, wato 16,641, wato mutawassiɗin adadi kenan. To Laɗifun nan yana daga cikin sunayen da a yanzu ake ganin tasirinsu a wannan zamanin namu sosai da sosai. Yana ciki wanda in kana gurza shi a wannan lokacin sai an gani. Wanda yake yi ya san meye Laɗifu, ya san me ake samu a Laɗifu, idan ya ganka ya ga ce wannan akwai sirrin Laɗifu a tattare da shi. Yana daga cikin suna da ake gurzawa da su a wannan zamanin ƙwarai da gaske, ba shakka. To wannan adadin nashi idan ka buge izawaka daga kowane harafi ka bashi daraja tasa ta hisabi, zaka ga abin da zai baka kenan 116,487. To kuma shi zabta saya ɗin nan 116,487 shine babban adadin Laɗifu, babban adadin ta na sama kenan. Akwai na farko 129, akwai na biyu shi wannan 16,641, sannan kuma akwai shi wannan zabta saya ɗin 116,487. To shi wannan ana yin tasarrufi da shi cikin abubuwa ko menene ma, dafa'i, jalabi, buƙata. Kana da buƙata za ka yi tasarrufi da shi. Akan samu mutum tara. Yauwa, akan samu mutum tara su zauna a guri guda, kamar yadda na taɓa bayani akan wannan ko mutum tara su zauna a guri guda su karanta shi 116,487. Saboda haka in aka kasa tara zai zama 12,943 kenan. To su yi da'ira sai su karanta a lokaci guda. Wannan ana yin sa akan buƙata. In Allah ya yarda ba za a tashi ba sai an samu ijaba ta biyan wannan buƙata. Sannan kuma wannan adadi akan iya haɗa shi a kwana bakwai, ma'ana ka ɗau 16,640, 16,641 ka dinga yin shi kullum tsawon kwana bakwai. In kai haka ka haɗa zabta saya. Ka haɗa zabta saya. Akwai wanda kuma suke iya zama su kashe wuni daga safe zuwa dare, su kashe shi su zauna su haɗa shi. To in ka haɗa shi, ni ba sai na ce maka komai ba. In kai irin haka ka haɗa adadin, to ba sai na ce maka komai ba. Zaka bani labarin abin da zaka gani. Ba shakka Latifu yana cikin sunayen da in kana yin shi sai an gani, wallahi sai ya fito. Shi baya ɓuya. Ana nan ana nan sai ya fito, sai an gani, sai an ga ka samu luɗufi. Allah ya mana luɗufi albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalam.